بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين shi ne ƙoƙarin tabbatar da tauhidin annabawa wanda ke cikin Alƙur'ani tare da karkasuwar shi gida huɗu: tauhidul rububiyya, uluhiyya, da tauhidul asma'i was sifat, da tauhidin da ya kira shi da tauhidul ittiba, ma'ana tsantsanta biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da tafarkin magabata. Idan ɗan uwa ba ku manta ba, a karatun da ya gabata har yanzu muna ƙarƙashin tafsirin ayoyin tauhidi da ke cikin suratul Baqara. Mun ƙare karatu a ƙarƙashin albabul rabi. A yau za mu tashi albabul khamis. Albabul khamis daga shafi na 156. Malam ya ce albabul khamis qawluhu ta'ala wa idh akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakata ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب، وما الله بغافل عما تعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. Waɗannan su ne ayoyi na 83 zuwa 86 a cikin suratul Baqara. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa idh akhadna mithaqa bani Isra'il. Ku tuna ya ku mu'minai, ya ku masu imani, ku tuna sa'ad da muka riƙe alƙawari da banu Isra'il, wato ‘ya'yan annabin Allah annabi Yaquba alaihi salam. Allah ya ce ku tuna sa'ad da muka yi alƙawari, muka riƙe alƙawari da su, alƙawari da muka yi da su cewa la ta'buduna illa Allah, ba za ku bauta wa kowa ba sai Allah. Wa bil walidayni ihsana, sannan game da iyaye biyu, uwa da uba, to a kyautata musu. Wa bil qurba, sannan a kyautata wa dangi na kusa, ‘yan uwan mahaifinka da ‘yan uwan mahaifiyarka da danginka na kusa, su ne bil qurba. Wal yatama, sannan a kyautata wa marayu. Wal masakin, haka nan talakawa mabukata a kyautata musu. Wa qulu lin nasi husna, sannan muka yi alƙawari da ku banu Isra'il cewa za ku riƙa faɗa wa mutane magana mai kyau. Shi ne wa qulu lin-nasi husna, kuma za ku riƙa faɗa wa mutane magana mai kyau, ba Ce ku Yahudul Madina? Malamai suka ce saboda ai Yahudawa na Madina jikokin waɗancan, kuma waɗannan su suke biye da waɗancan ta fuskar addini da aƙida, kuma ma sun yarda da abin da waɗancan na farko suke a kai. Na fata mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ce wa in akhadna mithaqakum, ku tuna ya ku mu'minai a sa'ad da muka riƙe alƙawari da ku Yahudawa, ku banu Isra'il, la tasfikuna dima'akum, ba za ku zubda jinin junanku ba ta hanyar yaƙar junanku ko faɗa da junanku. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, sannan ba za ku hidda junanku daga gidajenku ba, wato ba za ku kori kanku, ba za ku fitar da junanku daga gidajenku ba. Kaga alƙawla guda biyu: ba za ku zub da jinin junanku ba, sannan ba za ku hidda junanku daga gidajenku ba. Allah ya ce thumma aqrartum, sai ku ɗin nan kuka tabbatar da wannan alƙawari, wa antum tashhadun, alhalin ku ɗin nan kuna masu shaida a tsakaninku. Thumma antum haula'i taqtuluna anfusakum, sa'an nan sai gashi ku ɗin nan, ku waɗanda aka riƙi wannan alƙawari da ku cewa ba za ku zo da jinin junanku ba, ba za ku yi da junanku daga gidajenku ba, sai gashi ku ɗin nan, thumma antum, ku ɗin nan, haula'i, ga kunan, taqtuluna anfusakum, kuna kashe junanku, kuna faɗa da junanku, kuna yaƙar junanku, wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuma kuna korar wasu daga cikin daga gidajensu, kuna raba su da mazaunansu da matsugunansu, kuna korarsu, kuna hidda su daga gidajensu, bayan kun yi alkawari cewa ba za ku yi haka ba. Tazaharuna alaihim, kuna masu haɗa hannu da waɗanda kuka yi alkawari da su na taimakonsu daga cikin manya-manyan ƙabilun Madina, Aus da Khazraj. Kuna haɗa hannu da waɗannan Aus da Khazraj alaihim, kuna haɗa hannu a kan ‘yan uwanku, kuna yaƙar su, kuna hidda su daga gidajensu. Tazaharuna alaihim bil ithmi wal udwan, wato kuna taimakon juna, kuna haɗa hannu. Tazaharuna ay tata'awaluna alaihim, kuna haɗa hannu da waɗannan Ausu da Khazraj akan ƴan uwanku bil ithmi, da zunubi da sabon Allah, wal udwan, da zalunci. Za mu zo mu ji cewa asali Yahudu bayan sun isa Madina sun tarar da manya-manyan ƙabilu guda biyu a Madina, ƙabilar Aus da ƙabilar Khazraj. Manya-manyan ƙabilu na Yahudawa da suka isa Madina akwai Banu Nadir, akwai Banu Quraiza, akwai Banu Qainuqa. Banu Qainuqa da Banu Quraiza sai suka yi muhalafa, wato alƙawarin taimakekeniya da ɗaya daga cikin ƙabilun Madina, Aus ko Khazraj. Banu Nadir sai suka kulla alƙawari na taimakekeniya da wato asalin ɗayar ƙabila. To akan samu yaƙi tsakanin Aus da Khazraj. A lokacin da suka zo za su yaƙi juna, waɗannan Yahudu da ke goyon bayan waɗancan to za su yaƙi tare da waɗancan, waɗannan da ke goyon bayan waɗannan za su yaƙi tare da su. To a garin kowace ƙabila tana taimakawa waɗanda suka yi alƙawarin taimakekeniya da ita, to sai ta kai su ga yaƙar junansu. Ina fata mun fahimta. Sai ta kai su ga fidda junansu daga gidajensu, sai ta kai su ga yin ta'addanci a kan ‘yan uwansu. Shi ne tazaharuna alaihim bil ithmi wal udwan.
Shi nan kuna haɗa hannu, kuna wato taimakekeniya da wasu ƙabilu don ku yaƙi ‘yan uwanku, don ku hidda ‘yan uwanku cikin saɓon Allah, wal udwan, da ƙetare iyaka da zalunci. Wa in ya'tukum usara, idan yaƙi ya lafa, ƙura ta lafa, yaƙi ya kau, ya zan ‘yan uwanku sun samu kansu a matsayin kamammun yaƙi, an kama wasu daga cikinku, ko an kama ko kun kama wasu, ko an kama wasu daga cikinku, tufalu, sai ku ɗebi dukiya ku tafi ku je ku yi belinsu, sai ku je ku bayar ku fanso su, ku karɓo su. Wa huwa, alhalin yaƙar juna da kuka yi, fitar da junanku da kuka yi daga gidajenku, muharramun alaikum ikhrajuhum, haramun ne fitar da juna da kuka yi, haramun ne fitar da su da kuka yi. Kun ga wannan gabar, wannan ayar, in mun lura daga farkon ta zuwa nan, Allah madaukakin sarki ya ba mu labari cewa Allah ya riƙe alƙawari da Yahudawa, ya riƙe alƙawari nau'i wato asalin guda uku. Alƙawari na farko, ba za su yaƙi junansu ba, ba za su kashe junansu ba. Alƙawari na biyu, ba za su fidda junansu daga gidajensu ba. Sannan alƙawari na uku, idan tsautsayi ya faɗa wa wani daga cikinsu, ya samu kanshi a matsayin an kama shi, an tsare shi, to lallai su ɗebi dukiya su bayar don su fanso shi. Waɗannan alƙawura guda uku da Allah ya riƙa da su, sai suka karya alƙawari na farko, suka karya na biyu, amma sai suka yi amfani da na uku. An fahimta? Wannan ta sa Allah sai ya zarge su ya ce, a fatu'minuna bi ba'dil kitab, yanzu za ku riƙa imani da wani sashi na littafi, wa takfuruna bi ba'd, ku kafirce wa wani sashi. Ma'ana an yi alƙawari uku da ku, sai kuka kafirce wa guda biyu, sai kuka yi aiki da ɗaya. Allah sai ya kira wannan abun kafirci. An fahimta da kuwa? Allah ya ce, fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum, babu sakamakon wanda ya aikata haka daga cikin ku, sakamakon da ya dace da shi, illa khizyun fil hayatid dunya, face sai kaskanci a wannan rayuwa ta duniya. Ma'ana shi ne sakamakon wanda yake kafircewa wani sashi na littafi, yake aiki da wani sashi na littafi. Ma'ana asali shi littafin Allah, dokar Allah, ana aiki da ita ne gaba ɗaya, ba wai ana zaɓar wanda ake so, wanda ta daidai da son zuciya ko ta daidai da ra'ayi ake aiki da ita ba. Wanda ba ta dace da ra'ayi ba sai a yi watsi da ita, ba haka ba ne. Ana aiki ne da littafi gaba ɗaya, ana aiwatar da dokar Allah ne gaba ɗaya. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya asalin yi musu sakamako, sakamako daidai da irin aikinsu. Sakamakon aiki da wani sashi na littafi da kafircewa wani, Allah ce babu sakamakon da ya dace ga wanda yake aikata haka illa khizyun